Amma bata bayyana ba. Amma a yanzu ta fito ta bayyana ƙarara. A nan kwance akwai littattafansu irin waɗannan mutanen. Shi yasa kun ga waɗannan karatuttukan da ya ce za a yi, to wallahi kowa ya shirya. Karatuttuka ne masu ɗimbin yawa, kowace gaba ɗaya za ta baka karatun littafi aƙalla 10. Don haka kafin ka gama fasali ɗaya, ƙarshenta za ka karanta littafi 30. Kafin a gama babi guda, za ga ƙarshenta sai ka karanta littattafan da ba su gaza guda 60 ko 70 ba. To don haka ba shakka wannan littafi ƙarami ne, amma kuma yana ɗauke da manya-manyan saƙonni. To kun ga wannan shine zai sa sanda zai zama an gama karantar da kai wannan littafi, to zai zama ka dace da kai magana akan sunna a zamaninka, kuma duk wanda ya taho maka ka san kowane iri ne. Amma ya zama kuna zaune ku ne Ahlus sunna, kun cika duk gari da karatu akan maganar sunna, ashe asalin ba ku tsaya kun yi dirasa manhajiya ilmiya game da sunna ba. Don haka duk wasu 'yan bidi'a da ashabul ahwa in suka zo, ko kuma ku shiga cikinsu ba ku sani ba. Saboda me? Saboda in su ce Qur'ani da sunna, za su ce salaf. Ko kuma ku koma gefe guda ku ga cewa waɗannan ba matsala ba ne. To lallai wannan jama'a zai zama allura ce ta doki da za a yi wa kowane ɗan zai kasa zama sai ya tsaya ya yi matsalolin nan. Saboda yadda lokaci ya za mu saurara a nan insha Allahu ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za a ci gaba da waɗannan karatuttuka. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Shi kula wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana safiyar ranar Laraba ce da ta daidai da 7 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Tadwin Sunnatin Nabawiyya Nash'atuhu wa Tatawwuruhu min al-Qarn al-Awwal ila Nihayat al-Qarn al-Tasi' al-Hijri, wallafa babban malami a Dr. Muhammad ibn Matar Zahrani, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi. Idan ba a manta ba, malam ya fara magana dangane da share fage da yau wannan littafi, a inda yake faɗin tsare-tsaren da ke cikin littafin. Malam ya ce: Wa tahaddathtu fil babi thani an tadwini sunna fil qarnaini al-awwal wa thani haythu qasamtuhu faslaini. Yace amma a cikin babi na biyu kuwa sai ne magana an tadwini sunna, game da tarihin rubuta sunna, fil qarnaini, a karnunnuka guda biyu, al'awwal wa thani, a ƙarni na farko da ƙarni na biyu, haithu qasamtuhu faslaini, yayin da ainihin wato na raba wannan babi ya zama ainihin fasli biyu. Al'awwal, ko mun fahimta jama'a? Al'awwal, fasli na farko, at-tadwinu fil qarni al-awwal, yaya tarihin ainihin wato rubuta sunna da kuma ainihin wato tantance ta ko kuma da ayyukan da aka yi mata a ƙarni na farko. Waƙad athbattu fihi bil adillati wal barahin. A cikin wannan fasli na tabbatar ta hanyar dalilai da kuma hujjoji anna tadwina qad bada'a bidayatuhu al'ula fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da dalilai da hujjoji na tabbatar da cewa asalin rubuta sunna tun a matakin shi na farko-farko to ya fara ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka waɗanda ke cewa ai su Imamul Bukhari ne suka zauna suka rubuta wa sarakuna irin abin da sarakuna suke so, ai su Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ne sarakunan gargajiya suka sa su suka ɗibi hadisan sahabbai suka tara suka rubuta suka watsar da hadisan Ahlul Baiti, ƙarya ne. Ahlul Baiti na daga cikin farko-farkon waɗanda suka fara tadwini sunna. Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, Za mu zo mu ji hadisan shi rangaɗaɗau, waɗanda hadisan da yake ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama rubuta su yake, sai ya nannaɗe, sai ya haɗa da takobin shi, sai ya soka a cikin kuben. Duk inda yake yawo yana yawo da su. Sayyidina Ali, mijin Sayyida Fatima, to ma'ana shine Abul Hassanaini, uban Hassan da Husaini. To kenan yanzu wannan aikin Sayyidina Ali shi ma yayi ne ga sarakunan gargajiya, ko kuma ya tara ra'ayoyi ra'ayoyi ne na sarakunan gargajiya ko ɗaya? Saboda haka tadwini sunna, ma'ana rubuta sunna, aiki ne da aka fara shi tun zamanin sahabbai, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma zakartu juhuda sahaba thumma tabi'ina bi mukhtalafi tabaqatihim. Sa'annan sai kuma na faɗi ƙwazo na sahabbai, sannan kuma na ambaci ƙwazon tabi'ai. Sai malam ya ce bi mukhtalafi tabaqatihim, da dukkanin ainihin tabaƙoƙinsu waɗanda suke sun sha bamban da juna. Abin da ake nufi da tabaka shine, misali yanzu a wannan zamanin da muke ciki akwai dattawa, akwai tsaka-tsaki, akwai yara, ko? To tabi'ai akwai manyansu, kibaru tabi'in, waɗanda suke a cikin at-tabaqatul ula, akwai al-wusta, akwai as-sughra. To a dukkanin matakansu, tun daga matakan manyan tabi'ai da matakai na tsakiyar tabi'ai da matakan tabi'ai na ƙasa, ko malam ya ce kowanne sai da na ambaci irin ƙwazon da suka yi fit tadwini, game da rubutun sunna, fi hadhal qarni, a wannan zamani. Wane zamani yake nufi? A zamanin ƙarni na farko, domin wannan ƙarni na farko shine ƙarnin da Annabi da sahabbai da tabi'ai suka rayu. To wace hidima sahabbai suka yi? Wace hidima ce tabi'ai suka yi? To tabi'ai galibi su ne daga kansu aka fara tantance tabaka ta farko, tabaka ta biyu, tabaka ta uku. Ko kun fahimta jama'a? To da dukkanin matakaiyan nan nasu da irin hidimar da suka yi, malam ya ce ya ambata. Wasani alfasli na biyu, at-tadwinu fil qarni thani al-hijri. Sannan kuma sai kawo tarihi dangane da rubutun sunna a ƙarni na biyu na hijira. Wa fihi ashartu ila tatawwur tadwin. A cikin wannan zamanin na tsaya ne nuni zuwa ga irin yadda bunƙasa da irin salo da rubutun sunna kuma ya ɗauka fi hadhal qarn, a wannan zamani. Abin da yake nufi, ya ce wa fihi ashartu, a cikin wannan fasulin sai ne ishara, wato bai tsaya ya yi magana dalla-dalla ba, sai rinka yin magana a fakaice zuwa ga irin yadda aka samu tatawur. To menene tatawur? Shine salo daga irin wannan yanayi sai kuma abin ya koma wannan yanayi, sai kuma abin ya koma wannan yanayi. Ina fata an gane. Wa zakartu qa'imatan bi asma'i ashharil musannifin. Malam ya ce bi musannafin, ya ce wa zakartu qa'imatan, sai na ambaci jeren giya. Qa'ima ita ce list, list. Sai na ambaci list, wato jeren giya, bi asma'i, ta sunayen ashharil musannafina, mafi shaharar littattafan da aka rubuta. Kowa ya ɗaga kanshi jama'a, ku duba. In aka ce al-musannaf, al-musannaf da fataha ya sha bamban da al-musannif da kasara. In aka ce al-musannaf da Larabci, kawai abin da ake nufi abin da aka rubuta, sannafa, abin da aka zauna aka rubuta aka tsara shi. Idan aka ce al-musannif, wanda ya tsara, wanda ya rubuta. To wannan kalmar da fataha za ku wasalce ta, ashharil musannafina, littattafan da suka shahara. Ya zauna ya ambace su, ya ambaci list ɗin littattafan da suka shahara a wannan zamani. Za ka ji zai kawo kamar su Muwatta da makamantan, sai ce ya zaɓi Muwatta as a case study. Ina son ku fahimci magana tukuna tun kafin in koma mu sake karantawa. Wato a cikin ƙarni na biyu na ainihin wato musulunci, sai ya zauna sai ya dubi waɗannan littattafai ne aka rubuta.
Sai ya dubi littafi kaza da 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 littafi kaza, duk zai zo ya kawo mana su. To sai ya ce bari ya ɗauki guda ɗaya ya baka kyakkyawan darasi a kan shi, amma a taƙaice. Sauran kuma fa kai za ka je ka ɗauka, ka bi irin salon da ya bi na ba da bayanan waɗannan, ka je ka amsa su. Don haka an je wannan wurin, yana daga cikin assignment ɗin da za a yi, sai a yi grouping ɗinku kashi biyar. Idan littafan da ya kawo guda biyar ne, sai a ce ku waɗannan group A an ba ku assignment akan littafin Al-Musannaf na Al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba. Ku je ku karanta shi, ku je ku ga menene abubuwan da ke cikin shi na irin wannan tsarin da ya bi. Misali, waye mai littafin? Su waye malaman shi? Yaushe ya rubuta littafin? Wace manufa? Yaya yake shiryo hadisan shi? Isnadai yake fara kawo ya kawo matani, ko matani yake kawo ya kawo isnadi? Yana magana dangane da hadisai sun inganta a ciki ko baya magana? Yana magana dangane da bayyana sunayen da suke rufaffu ne, kama a ce Abu Ahmad, sai zo ya ce Abu Ahmad ɗin nan sunan shi Ibrahim ibn Musa, ko kuwa an ce haddasana Musa, sai ce Musa ɗin nan shine Abu Idrisa misali. Duk za ku tsaya ku yi wannan aikin. Don haka kowa ya kwana da shirin wannan. Idan ya zo ya ambaci littattafai, sai ware guda ɗaya, sai maka gamsasshen bayani akai a taƙaice. To so ake kai ma ka je ka karanta wannan littafin, ko da zai kai wata 2 ne kana karatu, don shi ma sai da ya biya karance shi kaf sannan ya iya ba da irin wannan analysis din. Ba irin yadda malaman Najeriya suke karya ba. Sai a ɗauke ka babban malami ne, sai wani ya rubuto littafi sai ka maka ya ce, "Malam, na so ka karanta ka ɗan tofa albarkacin bakinka." Sai kawai malami sai ɗauki biro da takarda sai rubuta, "Na karanta littafin wane, na ga littafi ne mai kyau ƙwarai da gaske, ina ƙarfafa mutane da Allah su karanta littafin nan." Sai zama ashe ƙaton maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, bai karanta ba. Cewa da ya na karanta kuma na tabbatar da littafi ne ingantacce, kuma bai karanta ba. Haza tadlisun alal umma. To ba za mu yadda da haka ba mu. Dole ne abu manhajiya ta malaman hadisi. Malamin hadisi in ka kawo mai littafi ya karanta, sai ya karance shi kaf, sannan sai fita maka da takdima, sai maka shimfiɗa wadda za ta tabbatar maka da ya karanta littafin. Don za ka ji ya ba da book review, ya baka kyakkyawan bayani game da littafin, wanda kai kanka sai ka dawo kana tsumama, ashe malamai na tsayawa masu abin nan haka, ashe mutum yana rubutu dole ya natsu. Don sai ka ji wasu abubuwa da mai yiwuwa kai kana ganin ka yi su a littafin a ɓoye, sai ka ji ya gano su ya fito da su. Kun fahimci wannan? To in aka zo haka ya lissafo sunayen littafan nan, za ka ji ya ɗauki Muwatta ta Imam Malik, sai ka maka cikakken bayani game da Muwatta, amma a taƙaice. To sai mu ce to kaga sauran littattafan da ya faɗi, yanzu ya bar mana aiki kenan. To in Allah ya taimake ka, littafin da aka ce group ɗinku ku ɗauka, kana duba shi a wurin nan, in ya kasance littafi ne muhaƙaƙ, mai yiwa sai ka ga mai ta haƙiƙin ya yi irin wannan abin da aka sa ku assignment a muƙaddima. Ya rage sai ka je ka karanta tsaf. In kuka karanta, to sai ku ɗan je ku yi ɗan ta'adilat, don mai yiwa shi ya ba da shafi 30 ne, muku sai mu ce maka muna buƙata a cikin shafi 5 ne. Kaga sai ku je ku yi talhisin abin. To kaga kun fara shiga aiki. Kaga ba sauran tsegumi, ba sauran yawo da kaset, ba sauran za a je a yi wasu wani raddi ne. Saboda me? Li kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ina fata an gane. Don haka yake cewa wa fihi ashartu ila tatawwur tadwin. A nan ne na nuni zuwa ga yadda haɓaka da kuma irin salon da rubuta sunna ya ɗauka fi hadhal qarni, a wannan zamani. Wa zakartu qa'imatan bi asma'i ashharil musannafina. Sannan na ambaci jeren giyar sunayen shahararru ko mafi shahara, ku kiyaye, mafi shahara, bai ce duka ba, mafi shahara daga littattafan da aka rubuta fi hadhal asri, a wannan zamani. Thumma darastu namuzajan. Sannan sai na tsaya sai ne darasi na musamman akan misali. Namuzaj shine misali. Mimma ullifa fi hadhal qarn, Daga cikin abubuwan da aka rubuta na littattafai a wannan zamani, an gane? Dirasatan mujaza, amma fa darasi ne na yi shi ɗan kaɗan. Wa hadhan namuzaj, wannan misalin da na ɗauka daga cikin jeren littattafan da aka rubuta a wannan zamani, huwa Muwattal Imam Malik, shine littafin Muwatta na Imam Malik rahimahullahu, Allah ya ji kanshi. Kaga sai ya zama faɗuwa ta zo daidai da zama. Muwatta na daga cikin littafanmu na makarantar nan. To sai ka ji cikakken bayani akan Muwatta. To kai kuma sai ka je ka ɗauki Sahihu Muslim, sai ka ba da irin wannan analysis ɗin, irin waɗannan bayanan da ka ba da dirasa. Dirasan nan da za ka bayar, ka ba da ita mujaza, kai ma takaitacciya. Ba sai za ka yi ta surutu ne, kai ta surutu, kai ta surutu, a'a, za ka bayar a taƙaice ne, amma kuma ka tattaɓo duk abin da ake buƙata. Amma babu thalith, babi na uku kuwa, fa khassastuhu lil kalami an tadwini sunna, sai na keɓe shi don yin magana game da rubutun sunna fil qarni thalith, a ƙarni na uku alhijiri, alladhi yu'addu azha usuri tadwini al'ulum al-islamiyya, wanda wannan ƙarni na uku shine ƙarnin da ake sawa a tarihi a matsayin ƙarni mafi haske, azha, ƙarni mafi haske daga cikin ƙarnukan da aka rubuta ilmomi na musulunci. Ku duba jama'a, a nan ba wai ilimin sunna kaɗai ba. Daga cikin duk zamani da aka yi rubuce-rubuce game da ainihin wato ilimi, to a ƙarni na nan shine zamanin da ya fi kowanne haske, an fi yin rubuce-rubuce a waɗannan zamunan. Wa ulumis sunna annabawiyya ala wajihil khusus, da kuma ilimin sunna a ainihin wato mun dube ta a matsayinta na musamman. Ku duba kamar yadda aka rubuta sauran ilmomi a wannan zamani, to haka ilimi na sunna ita ma an yi rubutu a kanta a wannan zamani. To amma me yasa malam ya ware ta da ambato? Saboda ita ce yake magana a kanta. Ko kun fahimta jama'a? Bari maimaita mana maganar. Ƙarni na uku, malam ya ce ya tsaya ya yi magana a kan yadda rubutun sunna ya kasance a wannan zamani, domin wannan ƙarni daga cikin duk zamunna, to shine zamanin da aka fi kowanne haɓaka shi da rubuce-rubucen ilimi, sai ce musamman ilimin sunna. Ko kun fahimta jama'a? Wa qad ja'altuhu fi faslaini, wannan babin na uku na kasafta shi kashi biyu. Qaddamtu lahuma bi kalimatin mujaza, waɗannan faslai guda biyu sai ne musu muƙaddima da magana wadda take takaitacciya an juhudi ulama hadha alqarn, game da ƙwazon malaman wannan zamani, fi tatwirit tadwin, a wajen ainihin wato irin salo na rubutu da suka yi a wannan zamani, wabtikarihum, da kuma irin yadda suka rinka ƙirƙirowa shine ibtikar, daga bakara, budurwa ko saurayi, abin da yake sabo, sai ya zama wabtikarihim fi tariqati ta'alif, da kuma irin yadda suka rinka fara rubuce-rubuce. Sai ga malami a wannan zamani ya zauna ya yi rubutun da ba a taɓa yin irin shi ba. Sai ka ga wani in ya zo sai ya ɗauki wani salon da ba a taɓa yi ba, wani in ya zo sai ya sake ɗaukar wani salon da ba a taɓa yi ba. Ko kun fahimta? To haka suka rinka ƙirƙiro salo-salo, wa tanwi'ihim, da kuma nau'i-nau'i, majalati tasnif, wato irin yadda suka rinka nau'anta fage na rubutu ɗin. A daidai lokacin da, ku ji jama'a, za ka samu Imamu Ahmad ya rubuta Musnadul Imami Ahmad. Don me? Don ya tara sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin kuma shi Imamu Ahmad ɗin dai ya rubuta kuma wani littafi da ya sa mai Kitabu Sunna. To Musnad ba Kitabu Sunna ba ne? Kitabu Sunna ne. To me yasa ya rubuta wannan? Ma'ana littafin da zai magana akan aƙida a bisa yadda ta zo a sunna. A daidai wannan lokacin sai ka ji ya ce arraddu alal jahamiyya, ga raddi kuma da yake wa jahamawa, shiwa Imamu Ahmad. Dan kuma zaka ga galibin madogararsu ita ce me? Sunna. Domin galibin su waɗancan da ke bidi'a sukan jawo ayoyi ne waɗanda suka ba da su a dunkule.
Waɗannan malamai sai su rinka cewa to ai ga hadisan da ke fassara waɗannan ayoyin, me yasa ba za ku ɗauko su ku fahimce su da kyau ba? Ko kun fahimta? Kaga yanzu mutum ɗaya ne, amma salon rubutun sai zama ba iri ɗaya ba ne ko? To haka sai suka rinka kawo hanyoyi iri-iri na wajen rubuce-rubucen. Malam yake cewa alfaslul awwal. To a fasli na farko da ke ƙarƙashin wannan babi na uku, ko kun tuna shi? Ya ce damantuhul kalama anil masanid, sai na tattara mishi magana game da littattafai musnad. To kowa ya ɗaga kanshi jama'a, me ake nufi da littafi al-musnad? Kamar can yanzu kowa da ya gane me ake nufi da al-musannaf ko? Musannaf shine me? Abin da aka rubuta kawai. To kun fahimci haka? To wannan a lugance kenan, a lugance kenan. To amma kuma aka ce littafi al-musannaf ne a wurin malaman hadisi, musannaf ba da ma'anar da malam ya kawo ba. Musannaf ana nufin littafin da aka rubuta shi, aka tara ra'ayoyin sahabbai da tabi'ai da isnadodi, amma ra'ayoyin kuma masu karo da juna, kowa kawai, wato ana ruwaito ra'ayoyin sahabbai da tabi'ai ne da isnadi, a nan ba a tacewa. Lokacin da wane zai ce in an yi kaza azumi na karyewa, sahabi ne ya faɗa, sai ka ji wani sahabin kuma ya ce in an yi wannan abin azumi baya karyewa. Shi malamin yana ƙoƙarin ya baka labarin mazhabobin sahabbai ne. To sai ka ga littafin irin wannan al-musannaf, al-musannaf na al-imamu Abdulrazak, al-musannaf na al-imamu Abubakar ibn Abi Shayba, musannaf na al-imamu al-Anbari, ga sunan musannafat da yawa, amma biyun can su suka fi shahara. Za mu zo mu ji karatu a kansu. Don haka yanzu kun fahimci me ma'anan musannaf a lugance, yana nufin duk wani littafi da aka rubuta. A istilahance kuma shine littafin hadisi da ke ɗauke da fatoyin sahabbai da tabi'ai waɗanda za ka ga ma suna karo da juna, ko kuma yake ba da labarin mazhabobin sahabbai kawai, ko da sun yi daidai da juna ko ba su yi daidai ba. To ina son ku dawo yanzu kuma al-musnad. Me ake nufi da al-musnad? Duk inda aka ce al-musnadu, ku duba da fataha, ana nufin littafin da ke da isnadi kawai, ko hadisin da ke da isnadi, hadisin da ke da isnadi. To sai kuma ku sake duba, ku dubi al-musnidu, shi kuma da kasara, shi kuma malamin da in zai kawo hadisi da isnadi yake kawowa. Yanzu Bulugul Maram, Bulugul Maram ba littafi ne musnad ba, don babu isnadi a Bulugul Maram, babu Ar-Riyadu Salihina, babu Umdatul Ahkam. To yanzu Ibn Hajar da ya rubuta shi, to ba musnad ba ne kenan. Amma yanzu Bukhari littafi ne mai isnadi, to don haka Bukhari musnid ne. To littafin Bukhari kuma musnad ne. Me musnad? Shine mai isnadi kawai. Kun fahimci wannan? To sai ku dawo, me ake nufi da musnad kuma a babin littattafai? Idan aka ce al-musnad a babin littattafai, ana nufin littafin da ya tattaro hadisai na mutum ɗaya zalla cikin sahabbai. Littafi ne zallan hadisan mutum ɗaya aka tara a cikin sahabbai. Yanzu ga su nan birjik muna da su, kun ga hannuna bari ya kai kan wannan. Yanzu kun ga wannan Musnadul Faruq, zallan hadisan Umar ne a ciki nan, ba hadisin kowa cikin sahabbai. To musnad kenan. Ko kuma littafi ɗaya wanda ya tattaro hadisan sahabbai amma kowanne a wuri ɗaya, wanda shi baya cewa babin zakka, babin aure, a sai ce babu ahadithu Umar, babu ahadithu Uthman, babu ahadithu Aisha, babu ahadithu Hafsa, babu ahadithu Jabir, hadisan wance wane, hadisan kawai. Don haka hadisan ko akan me sai ta kwararo su da isnadi. Wannan gashi nan kamar musnad nawa? Ga musnad na al-Imam Shafi'i, ga musnad na al-Imam Al-Bazzar, ga na Abubakar na Abi Shayba, gashi nan, ga na Ibn menene Abu Awana, ga na Abu Dawud at-Tayalisi, ga na Imam Ahmad ibn Hanbali, ga na Abdullahi ibn Mubarak, ga na Humaidi, kai ga su nan Nan duk tattaruwan masanid ne jama'a. Kaga ga kuma wannan Musnadu Aisha, yanzu wannan hadisan Aisha ne zalla. Kaga ga Musnadu Fatimatu Zahra na Fatima, ga na Bilal, ga na Abdurrahman bin Auf, ga su nan. To waɗannan su ake kira musnad jama'a. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kun gane me ake nufi da musnad? Yanzu musnad shine wani littafi da aka tara hadisan sahabi ɗaya, to shine musnad. Ko kuma aka tara hadisan sahabbai da yawa amma daki-daki, sai a ce babin hadisan wane, sai a ta kawowa, a ta kawowa, kawai zai ta kawo hadisan ne da isnadodinsu akan zakka, akan aure, akan aƙida, akan sallah. Kawai in dai Aisha ce ta ruwaito sai kawo, in dai Ali ne ya kawo sai abin nan, sai a ce musnaduwa ne. Jama'a kun fahimta? To yanzu abin da malam yake so ya mana magana a nan shine almasanid. Almasanid darasi ne jama'a, ku natsu tukuna. Yanzu darasi zai mana akan waɗannan. Kun ga tun daga kwanan can har wannan wurin jama'a masanid ne fa, ga su nan. Tsarki ya tabbata ga Allah. Har nan kun ga har zuwa nan, to duk masanid ne nan. Gashi nan Al-Musnadul Jami', menene, Jami'ul Masanid wa Sunan, Jami'ul Masanid, Musnad Abi Ya'la, nan ma Musnad na Abi Ya'la, Musnad na Shashi. Ga to yanzu waɗannan masanid su ne za a yi maka darasi akai akan wannan babin. Kun ga daga nan za ku gane a taƙaice wannan littafin kafin a gama shi, ina tabbatar muku da duk wani littafin hadisi da ke nan sai kaji ya shigo ciki, imma mubasharatan ko kuma bi isharatin, ko kaga an ɗauko shi an baka cikakken bayani a kan shi, ko kuma a fakaice an sako shi cikin wasu. Duka yanzu kaji zai fara da musnad. Gashi sai malam yake cewa alfaslul awwal, fasli na farko, damantuhul kalama anil masanid. Na tattaro wa wannan fasli magana ne game da masanid fi fakrataini, a gaɓoɓi guda biyu. Al'ula, gaɓar farko, an ta'rifil masanid. Me ake nufi da musnad? Menene masanid? Wa tariqati ta'lifiha, da hanyar da ake bi ake rubuta su. Wa ahammil masanid, sannan kuma zan kawo maka bayani akan muhimmai daga cikin musnad, don suna da yawa jama'a. Muhimmai daga cikin masanid zan kawo maka su. Wasaniya, gaba ta biyu, dirasatun mujaza, ya ce zan ba da darasi na musamman, dirasatan mujaza, zan ba da darasi takaitacce an musnadil imami Ahmad ibn Hanbal, game da musnad na al'imamu Ahmad dan Hambali rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi. Ya ɗauke shi ne, wallahu alam, kamar yadda zai zo ya bayani, saboda muhimmancin shi da shaharar shi, da kuma ya fi duk wani littafin hadisi girma a duniya. Duk wani littafi da aka tara hadisi a duniya kakkaf babu kamar shi. Na haka bugu na ƙarshe da aka yi mai a duniya mafi girma gashi nan mujalladi 52. Shine littafi mafi girma inda aka tara hadisi ne, to zai maka karatu a kan shi. Malamai kenan magada annabawa. Wal faslu thani, fasli na biyu, fihi dirasatun mujaza, ya ce to akwai kuma darasi takaitacce an kulli wahidin, game da kowane ɗaya minal kutubi sitta, daga cikin littattafai guda shida al-ma'arufa, waɗanda suke sanannu ɗin nan. Wa aujastu dirasa fiha li amraini, abin da yasa na takaita darasi akan waɗannan littattafai su shidan kawai, ya ce saboda al'amari guda biyu, dalilai biyu ne. Al'awwal, dalilin farko, annaha ma'arufa, waɗannan littattafai sanannu ne, wa mashhura, kuma sun shahara, ma'ana sunansu ya yaɗu. Don haka wa dirasata anha kathira, darussa da ake a cikinsu na da yawa, fil qadimi wal hadith, tun a da da kuma yanzu. Wasani, dalili na biyu na ware waɗannan littattafai, anna hadhihi kutub, waɗannan littattafai, tudarras, ana karantar da su, fi sanawatil kulliya al-arba, a shekaru 4 na ainihin zaman jami'a. A jami'ar Islamiyya jama'a ana karantar da waɗannan littattafan.
Bukhari, sai Muslim, sai Abu Dawud, sai An-Nasa'i, sai At-Tirmidhi, sai Ibn Majah. Yana son ya kawo maka dalilan da ya sa ya kamata a bada muhimmanci ka san waɗannan littafai kyakkyawan sani. Na farko, waɗannan littafai sun shahara a cikin duniyar musulmi. Duk inda ka ji za ka ji ana Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Misali, bara a aikin hajji, ba wai na bana kwanan nan, muka haɗu da wani dattijo a cikin pharmacy. Dattijo ne mutumin Afghanistan, ashe babban malamin hadisi ne, amma bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ya zo sai ya musu larabci, sai ba su fahimce shi ba, shi kuma suka yi mishi sai bai fahimta ba. Sai na amsa mishi, sai ji sai ce masha Allah, sai ce kana ji larabci? Na ce gwargwado ina ji. Sai ce to na yi musu, ice abin takaici, da yake malamin hadisi ne yana magana irin ta malaman hadisi, ya ce abin takaici, Larabawa ba sa jin irin larabcin da annabi ya amfani da shi. Ya ce na shigo na yi magana sun kasa fahimta ta, ni kuma sun yi min da wani yare wanda ba na ji. Na ce galgaliya ce. Ce to me yasa ba za su yi mini larabci ba? Ya ce nan fa gaban Ka'aba ne, yana magana a tsanaki. To shikenan sai muka yi magana, sai aka abin nan, sai magani. To sai muka fita, sai muka zauna muna abin nan, muna labari. Sai na ce a Afghanistan kake? Ce Afghanistan yake. Sai ya faɗi nahiyar garin Bagshor, mana garin su Bagawi abin nan. Sai na ce kuna karanta Sharhu Sunna kenan? Ya ce wannan kan wajibi ne a kanmu. Sai ya ce muna karantar da Bukhari, muna karantar da Tirmidhi, muna karantar da Abu Dawuda, muna karantar da Nasa'i, walillahi alhamd. Abin da yasa na kawo labarin kenan, ma'ana ko ina ka je ana karanta waɗannan littafan. Ma'ana karatu na cikin gari za mu iya cewa kenan mu al'adarmu nan, ba karatun jami'a ba. To kaga ashe tunda a gari ana karantawa, sannan kuma sai malam ya ce a cikin shekaru 4, 100 levels, 200, 3, 4 ɗin nan da ɗalibi zai yi a cikin kulliya, ma'ana a cikin faculty na hadisi a jami'ar Islamiyya, ana karantar da waɗannan littafan. To kaga ashe tunda ana karantar da su, ya kamata ka samu tarihinsu da masu su da waɗanda ke da alaƙa da kaza da kaza da tsarin littafin. Kun ji dalilai guda biyu da yasa ya ga muhimmancin ya magana a kansu. Dalilin farko na komawa zuwa ga shahararru ne, sanannu ne. Dalili na biyu na komawa zuwa ga ana karantar da ɗalibai karantarwa ta musamman. Ko kun fahimta jama'a? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai yake cewa wa ya akhudhu talaba namazij minha, dan haka sai ainihin wato ɗalibai su ɗauki misali na daga waɗannan littattafai, ma'a ta'rif bi kulli kitabin wa mu'allifihi, tare da bayani dangane da kowane littafi da kuma mawallafin shi. Wato kenan yana son ɗalibai tunda ana karantar da su, to su ɗauki ilimi game da kowane littafi da kuma marubucin littafin, su samu ilimi akan littafin. Jama'a ko kun fahimta? Allah ya taimake mu. Amma babin rabi', malam ya ce babi na huɗu kuwa, faqad zakartu fihi tadrisa, na ambaci yadda karantarwa take ne fil tadwina, na ambaci yadda karantarwa take ne fil qarnaini, a karnuka guda biyu, arrabi' karni na huɗu, wal khamis, da karni na biyar. Karni na huɗu da karni na biyar, yaya rubutu yake, yaya kuma bayani yake dangane da tsara sunna a wannan lokaci, a ƙarni na huɗu da ƙarni na biyar jama'a. Wa zalika fi faslaini, ya ce waɗannan bayanai da na yi su, na yi su ne a cikin fasli guda biyu. Al'awwal, faslin farko, anit tadwin, game da tarihin rubutu ko fil qarnin rabi' alhijri, game da yaya rubutu yake a ƙarni na huɗu na hijira. Wa fihi faqaratani, to akwai gaba biyu a nan. To bari in ɗan yi mana tambihi jama'a. Idan aka ce ƙarni a nan kuma, to ya koma yana magana kenan saɓanin wadda na yi a jiya, ya koma yana magana dangane da shekaru ɗari ɗari.
Idan aka ce yanzu, kamar yanzu hijirar da muke ciki, kun ga 1432. Ko kun fahimta jama'a? To yanzu wannan ƙarni na nawa kenan? A na 15 kenan. Ai an gama da 14, an shiga na 15. Don haka yanzu mu muna rayuwa ne a ƙarni na 15. Don haka malamin da ya rasu shekarar hijira na da 328, sai ka ce wannan malamin, kamar Ibn Hibban misali, sai ka ce wannan malamin, misali nake yi, wannan malamin ya rasu a ƙarni na huɗu. Malamin da ya rasu a hijira na da 567, sai ka ce ya rasu a ƙarni na shida. Malamin da ya rasu a hijira na da 763, sai ka ce ya rasu a ƙarni na takwas. To ku kiyaye wannan da kyau, yana da fa'ida. To malam yake cewa zai yi magana dangane da yadda ainihin wato rubutu ya kasance a ƙarni na huɗu. Ya ce wa fihi faqaratani, akwai gaɓoɓi biyu. Al'ula, gaɓar farko, ta'arifun mujazun, taƙaitaccen bayani, bi ba'dil kutubil mudawwana, da wasu littattafai da aka rubuta, game da wasu littattafai da aka rubuta, fi sunna, a sunna, fi hadhal qarni, a wannan ƙarni. Wa hiya sab'atu kutubin, littattafai ne guda bakwai. Ba yana cewa su kaɗai aka rubuta ba, yana cewa daga cikin waɗanda aka rubuta ya tsamo suka shahara suka sanu a wannan ƙarni littattafai ne guda bakwai. Al'awwal shine Sahih na Ibn Khuzaima. To kun ga wannan karatun fa zai ba mu cikakkiyar dama ne duk littattafan da ke makarantar nan na hadisi, ko ka ce galibi za a zo za a yi bayani a kansu. To wannan zai ba mu ingantacciyar damar da ni kuma zan rinka ɗauko littattafan ne muku bayani. To kun ga littafin gashi nan, ga yadda yake, ga bugun, ga mai yiwa ƙari akan maganar da malam ya yi, domin malamin na ya rasu. Yanzu kamar littafin Ibn Khuzaima da ya magana a kai, maganganun da ya game da Ibn Khuzaima shine wannan bugun da muke da shi na nan makaranta. To amma an sake wa Ibn Khuzaima wata sabuwar hidima a bare-bare ɗin nan, wanda na siyo wannan nuska na taho da ita. Kun ga yanzu bayanan da ya game da wannan nuska da wanda ya ta hakikinta da menene da matsalolin da yake gani game da taba'ar, an samu duk an gyara a wannan sabuwar taba'ar. To kaga shine abin da nake faɗi, update ɗin kenan. Yanzu kaga sai a ce to kun ji wannan, eh to ga nuskar da yake magana, amma ga sabuwar taba'a wadda aka yi ta hakikinta, kun ga kaza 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 kaza. Don haka duk koke-koken da yake akan wannan taba'a, fiha taharif, fiha saqat, fiha kaza, sai a ce to gashi wani malami ya zauna ya dubi waɗannan abubuwan duk ya gyara su, ga bayani nan shi ma ya yi a muƙaddima. Ko kun fahimta? Don haka littafan nan guda bakwai, na farko shine Sahih na Ibn Khuzaima, na biyu shine Sahih na Ibn Hibban. Ko kun fahimta jama'a? Na uku shine Mustadrakul Hakim, na huɗu shine Sharhu Mushkilul Athar, na biyar shine Al-Mu'jamul Kabir Littabarani, na biyar kenan ko? Na shida Sunan Dara Qutni, na bakwai Sunanul Kubra lil Baihaqi. Waɗannan littattafai guda bakwai su ne shahararrun littattafai da aka rubuta a wannan zamani a ƙarni na nawa? Na huɗu. To zai tsaya zai yi cikakken bayani a kai, amma bayanin a taƙaice. In aka ce cikakke shine zai taɓo ko menene ake buƙata, amma kuma kome ɗin ne zai takaita. Ko kun gane? Alfaƙaratu thaniya, gaba ta biyu, an kutubil mustakhrajat. Akwai kuma wasu littafai da ake kiransu al-mustakhrajat. Me ake nufi da mustakhraj tukuna? Tare da cewa zai mana bayani, amma ba ni son ne tun yanzu ka fara shiga duhu. Abin da ake nufi da mustadrak shine, ai mustakhraj, afwan, mustakhraj littafi ne malami zai rubuta, kamar al-Imamu Tirmidhi ya rubuta littafi. Imamu Tirmidhi da ya rubuta littafin shi gashi nan, hadisan nan na Tirmidhi, sai a samu wani malami kamar al'allamatu Tusi Sai kwashe su, sai ya tara su gefe guda, ya cire isnadodin, sai ya koma yana nemo musu isnadai shi da kanshi ta hanyar shi. Waɗannan hadisan na Tirmidhi sai koma yana nemo musu isnadodi shi kanshi na kanshi. To waɗannan hadisan sai zo sai ya sake ruwaito su da nashi isnadin. To amma kuma ta yiwu wajen nashi lafazin sai a rinka ɗan jin bambanci na ma'ana da riwayar Tirmidhi. To wannan shi ake nufi al-mustakhraj. Kun ga wani malami gashi yanzu wannan mustakhraj Tusi ala jami'i Tirmidhi. Yanzu hadisan da ke cikin Tirmidhi ne kaf a cikin wannan littafin, amma kuma ba da isnadin Tirmidhi ba. To me amfanin wannan littafin? Me ranarsu? Suna da wata fa'ida? To za mu zo za mu yi karatu a kai. Shine misali yanzu al'imamu Abu Awana gashi ya yi al-mustakhraj ala sahihi Muslim, hadisan Muslim kaf ya je ya ruwaito, amma da nashi isnadan kuma. Idan har za ka fara fahimta, to ya kamata ka fara fahimta daga cikin fa'idar ita ce hadisin akalla ya samu hanya nawa kenan? Biyu. To za ka ji bayani a kai kuma. Malamai kenan ba su barinta ta kwana. To kun ji gaba ta biyu kenan, zai magana dangane da kutubul mustakhrajat. Wal fasl thani, fasli na biyu, khassastuhu litadwin, shi na keɓe shi ne domin bayani dangane da rubuce-rubucen da malamai suka yi fil qarnil khamis al hijri, a ƙarni na biyar na hijira. Wa qad ishtamala ala mawdu'aini. Wannan ainihin wato zamani da zan yi magana game da littattafan da aka rubuta, to wannan ainihin wato faslin yana ɗauke da maudu'i guda biyu. Al'awwal, maudu'in farko, zikru ahammil kutubil mu'allafa, ambato, faɗi ko lissafo littattafan da aka rubuta fil jam'i bainal kutubi sitta aw ba'dha. Akwai littattafan da malamai suka rubuta don su sauƙaƙe maka. Madadin a ce yau sai ka ɗauki Bukhari da Muslim za ka yi tafiya Sokoto, sai a samu wani malami sai ya haɗa maka waɗannan littattafan guda biyu wuri ɗaya. Madadin za ka tafi Taraba sai ka ɗibi littattafai Bukhari, Muslim, Abu Dauda, da sai a samu wani malami ya yi wani littafi da zai ƙoƙarin haɗe su gaba ɗaya su waye gari su zama maka littafi ɗaya. Irin waɗannan littattafai ga su nan birjik muna da su a makarantar nan. Yanzu dubi hannuna na iya taɓo wannan, gashi Aljam'u bainas sahihaini, gashi wannan Al-lu'lu'u wal marjan, Aljam'u bainas sahihaini, Aljam'u bainas sahihaini, Aljam'u bainas sahihaini, dukkan su littafai ne mabambanta, ba ɗaya ba ne. To zai mana darasi a kansu. Kun ga dai gaba dai gaba dai cin kanta ake a hankali. Malamai kenan, kai malamai magada annabawa. Mala yake cewa wasani, na biyu, ta'arifun mujazun, zan yi bayani takaitacce bi thalathati kutubin, game da littafai guda uku. Hiya, littattafan nan guda uku su ne: awwalan, na farko, Sharhu Sunna lil Baghawi, littafin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi, zan yi magana a kai. Thaniyan, na biyu, Masabihu Sunna lil Baghawi aidan, shi ma Masabihu Sunna zan yi magana a kan shi. Na uku, Jami'ul Usuli libn al-Athir, littafin Jami'ul Usul na al-Imam Ibn al-Athir. Littafin Sharhu Sunna gashi tare da taba'o'in shi guda biyu, na al-Maktabul Islami da na Darul Fikri. In mun zo wannan lokaci za mu bayani. Sannan Masabihu Sunna yana can cikin lungun can ba kusa ba. Sannan Jami'ul Usul gashi nan. To duk zai mana karatu dangane da waɗannan littafan. To ka san fan aka yi karatun ba koma za ka kai naɗi ba kuma kai ta ƙarya. Ka je ka ɗan riƙe wannan bayanin sai kai ma kai ta yi. Yawwa. Za ka je ka karanta ne da kanka, ka je ka karanta littafan. Wato ya baka guide ne, hint, ya ɗan buɗe maka ƙofa ne.
Sai ka je kai kuma ka karanta littafan, sai ka ƙara ganin gaskiya abin da ya faɗi, kuma sai ka ga ƙarin ilimi. To shine sai ka zama kafin a ce ka shekara 30 kana karatu, sai ga ka tara ilimi mai ɗimbin yawa. Saboda me? Saboda ka sadaukar da rayuwa ga wannan harka. Allah ya mana taimako. Malam yake cewa wa fil babil khamis, amma a cikin babi na biyar, takallamtu an ittijahi tadwin, sai na dawo kuma ne magana game da irin yadda rubuce-rubuce ya fuskanta ba'adal qarnil khamis hijri, bayan karni na biyar na hijira, wace irin fuska ce kuma rubuce-rubuce suka fuskanta, wane irin salo aka koma ana rubutu a kan shi. Waja'altuhu faslaini, sai na sanya shi ya zama fasli guda biyu. Mahattu lahuma, waɗannan fasalai ne musu shimfiɗa ko share fage, bi ta'rifin mujazin, da bayani takaitacce, bi ahwalil alamil islami, wani hali ne duniyar musulunci ta samu kanta a wannan lokaci, khilal qurunil arba'a, a tsawon karnuka guda huɗu, min alƙarnil khamis, tun daga ƙarni na biyar, ila nihayatul ƙarni tasi, har zuwa ƙarshen ƙarni na tara taqriban, wato har zuwa kusan ƙarshen ƙarni na tara. Wato a nan yana ce maka wannan ƙarnin, ƙarni na biyar ko, ya yi magana ne dangane da wanne salo ne rubuce-rubuce suka ɗauka a wannan lokacin. Don a wannan lokacin ne wani bala'i ya ɓarko wa musulmi. Wannan bala'in sunan shi rauni. Rauni, musulmi duk inda suke sai suka yi rauni a duniya. To idan musulmi suka yi rauni a duniya, to waɗanda za su fara shan wahala su ne malamai. To wannan wahalar da za su fara sha tana da tasiri akan me? Akan irin rubuce-rubucensu. Ka koma ka saurari muƙaddimar tafsirin Qurtubi da na fara karanta da azumin nan. Na kawo takaitaccen tarihin al-Imam al-Qurtubi. Qurtubi da kake jin ana Qurtubi, ba a Qurtuban ya rubuta tafsirin shi ba, Misra ya rubuta. Me yasa? A lokacin gwamnatinsu ta yi rauni, Kiristoci sun kifar da gwamnatin ta musulmi, suna ta kashe musulmi. To waɗanda aka fi nema da kashewa su ne malamai. Gudowa ya yi, ya dawo ƙasar Masar, a nan ne ya rubuta wannan littafin. To ko kun fahimta? Mas'ala ta biyu, wasu mas'aloli da suka bullo na fara ƙarfin da Kiristoci suka fare a waɗannan irin zamunna, da kuma wasu ƙabilu na Tatar waɗanda ko si da'awar sun musulunta ko ba si da'awar sun musulunta ba, su kawai so suke su mamaye duniya. Tatar wasu nau'i ne, kamar ka ce kamar nau'i ne na Chinese. Ba abin da suke so su kuma sai su mallaki kowa, kowa ya zama a ƙarƙashinsu, kuma suna da'awar su musulmi ne. To yanayin rubuce-rubuce a wannan zamani ya canza, don haka malam ya ce sai ya yi shimfiɗa ga waɗannan fasalai guda biyu ta hanyar kawo takaitaccen tarihin halin da duniyar musulunci ta shiga a waɗannan karnuka na huɗu dangane da abin da ya shafi rubuce-rubuce kenan. Ya ce wa zalika fi faqarataini, waɗannan bayanan nawa na yi su a cikin gaɓoɓi biyu ne. Al'ula, gaɓar farko, an ahammil mihan, kun ji ko? Game da mafi muhimmanci ko manya-manyan jarabawa, wal fitan, da fitintunu, allati wajahatil muslimina, wadda ta fuskanci musulmi umuman a baki ɗaya, wa ahli sunna khususan, da kuma ahli sunna musamman. Ku duba jama'a, idan muka zo daidai wannan wurin, malam zai koma zai mana tarihi ne. A wannan lokacin ne za ku gane muhimmancin littafin Albidayatu wan Nihaya ta al-Imam Ibnu Kathirin. A wannan lokacin za ku gane muhimmancin littafin Tarihul Islam na al-Imam Zahabi. Fitintunu da suka ɓarko wa musulmi gaba ɗaya da kuma fitintunun da suka ɓullo wa ahlus sunna. Me yasa aka ware ahlus sunna? A kowane zamani bala'i ya tashi samun al'ummar musulmi zai same su gaba ɗaya, to kuma na ahlus sunna ya fi. Shine a yayin da Kiristoci za su taho suna ainihin wato hallaka musulmi, suna son rusa gwamnatin musulunci. Kaga yanzu bala'in ya shafi kowa da kowa ko? To sai a samu wasu kamar 'yan Shi'a Sai su yanke kuma sai su sake haɗa kai da waɗancan Kiristoci, sai su yi ƙarfi su 'yan Shi'a, sai kuma su dawo su yi amfani da wannan ƙarfi da suka yi. Su yanzu ba ruwansu da 'yan ɗariƙu da khawarij, a suwaye matsalar su? Ahlus sunna. Sai kuma su ta kashe ahlus sunna. Sai zama Kirista ya kashe ahlus sunna, ɗan Shi'a kuma ya kashe ahlus sunna. Don haka kun ga matsalar ta shafi musulmi gaba ɗaya. Shi Kirista duk inda ya ga musulmi zai kashe shi, ahlus sunna ne ko ahlu menene. Shi kuma ɗan Shi'a ahlus sunna ne kawai target ɗin shi. Don haka malam ya ce a wannan yanayin zan tsaya in yi magana dangane da fitintunu da jarabawa da ta afkowa musulmi gaba ɗaya, sannan da kuma wadda ta shafi ahlus sunna su kaɗai. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu ku dubi duk kashe malamai da ake ɗin nan kakaf, malaman ahlus sunna ne ake kashewa. Ba wani malami ɗan bid'a da yake target ne, da yake a cikin list, malaman ahlus sunna ne. To in kuma ka koma ɓangaren Kiristoci fa, da malaman na ahlus sunnan da na 'yan bid'an dukkaninsu kuma Kiristoci sun fuskance su. To wannan fasali zai tsaya zai bayani akan waɗannan jarabawa mafi girma da manya-manyan fitintunu waɗanda suka fuskanci musulmi gaba ɗaya da kuma waɗanda ahlus sunna kaɗai suka fuskanta. Wasaniya, gaba ta biyu, an juhudil ulama, wani ƙwazo ne malamai suka yi dangane da me? Fi muqawamati hadhihi fitan, game da tunkarar waɗannan fitinoni, wal mihan, da waɗannan jarabawa. A nan ne zaka ji al-Imamu Zahabi, Allahu akbar, ya ce shekarar shi 16 a lokacin da fitintunin suka zo na Tatar. Ya ce don haka su ɗalibai ne ƙanana. Ya ce manya-manyan malaman su Ibnu Taimiyya, ya ce haka za a ga malaminmu ya naɗe alkyabba ya cusa ta a tsakiyar shi, yana ainihin juya abin nan majaujawa igwa yana harbawa. Ma'ana malamai ne na musulunci. Fitina ta zo, malaman ahlus sunna ba zama suka yi suka ce to shikenan suka yi ta ɓoyewa suna kuka ba. Imamu Zahabi ya ce ashe yadda Ibnu Taimiyya yake gwarzo a karatu haka yake gwarzo a fagen jihadi. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Abin da ya kamata kenan malaman ahlus sunna. Za ku ji da harafin shi Imamu Zahabi, za ku ji yana rubuta, ya ce shi sanda matsalar ta faru shekarar shi 16 a duniya. Su Ibnu Taimiyya ne manyan malamai, su ne dattawansu a lokacin. Allahu akbar, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Ya ce to zan faɗi irin ƙwazon da malamai suka yi domin faɗa da wannan ainihin fitintunu da kuma faɗa da irin waɗannan jarabawar. To ba kuma faɗa na haka ba fa kaɗai, sun koma sun yi rubuce-rubuce a kai. Sun yi rubuce-rubuce a kai. Wa ibrazu juhudi ahli sunna fi zalika, zan kuma fito da ƙwazon da ahli sunna suka yi wajen wannan faɗa da waɗannan fitintunu. Ma'a bayani annahum kanu humul munqad, a humul a ko humul munqadha ba'da Allahi lil muslimina ma taraddau fihi min al bid'a wal khurafat wa jami'il inhirafat. Yace tare da bayani akan cewa su ahli sunna ɗin nan sun kasance su ne al munqadha ba'da Allahi lil muslimina, wato bayan Allah, ko kun fahimta? Bayan kwatar da Allah ya yi wa musulmi, to ahli sunna ne suka kwaci musulmi mimma taraddau fihi min albida, na daga ainihin wato bidi'o'in da suka kwararo wa al'ummar musulmi, wal khurafat, da abubuwa na shirme da bankaura, wa jami'il inhirafat, da kuma dukkanin ainihin karkata baki ɗaya. Yanzu jiya wani malami ne ya zo wurina, masanin Alkur'ani ne, mahaddacin Alkur'ani, yana ta kuri da ɗalibai da kaza da kaza. Daga cikin karamomin shi da yake faɗi da shi da ɗaliban nashi fa jama'a, wai ba a iya ɗaukan su hoto. Ina cewa ne bai da waya ne, bai da waya, wai duk na'urar bature in ya riƙe wai kwana 3 sai ta lalace. Wai hoto ma an ɗauke shi hoton ba ƙarya ne, sai hoton ya ɓata, ba a iya ɗaukan shi hoto sai dai a Makka ne. Yana wannan maganar, yana wannan magana, wanda muke tare da shi sai ya ɗauke shi hoton bai sani ba, ga hoton a handset ɗina yanzu.
A jiya jiyan nan aka yi wannan da la'asar ba, wai saboda tsabar karama kamera ma ba ta iya ɗaukan shi hoto, in ma ta ɗauka hoton baya tsayawa. Yanzu wannan menene? Ƙarya ce, hurafa ce. Amma za ka je ka samu wasu sun yadda akan haka kuma suna mutuwa akan haka. To suwa yake kwatan musulmi daga wannan bala'i? Sai Ahlus sunna. To idan kuka yi shiru saboda tsoron zargi, kun zama 'yan bidi'a. Na haka Ahlus sunna ba sa shiru in barna ta zo, ba sa shiru. Ku kiyaye wannan, Ahlus sunna ba sa shiru in barna ta zo. In Ahlus sunna ba su bayyana ta ba, duk wani maɓarnaci yana kara ga wani maɓarnaci. Ina son ka kiyaye wannan. Duk inda ɗan bidi'a yake, ba za ka taɓa jin yana raddi akan wata bidi'a ba, amma zai raddi akan Ahlus sunna. Ba za ka taɓa jin ɗan ɗariƙa yana raddi akan shi'a ba, ba ko za ka ji ɗan shi'a yana raddi akan ɗariƙa ba. Kai kwa hira ba za ta haɗa ka a matsayinka na Ahlus sunna da ɗan ɗariƙa ya saki jiki ku yi magana akan ɗan shi'a ba, ko kuma ɗan shi'a ya saki jiki ku yi magana akan ɗan ɗariƙa. Allahumma illa nadiran. Amma a galibin halayen su ne wa junansu kara. Don haka za ga duk mashayi da karuwa da ɗan caca, za ga dabarsu takan zama ɗaya. Sai ga gidan da ake karuwai, nan ake zuwa caca, nan ake zuwa shaye-shaye. To ɓarawo ma sai kaga in ya je can zai samu ɗaki a gidan. Shi ba wanda ya san aikin shi, da daddare yake fita, za a ba shi ɗaki a gidan. Ita kuma karuwa ce, za a ba ta ɗaki. Shi kuwa shagon za a ba mai sai da giya, saboda duk tafiyar su ɗaya. Amma in ka zo ka ce to kai za ka rinka yin islamiyya ne a shagon, ka yadda kai islamiyya a shagon, cikin gidan kuma karuwai ne da barayi, za a ce a'a. Ko nawa za ka bayar? Za a ce a'a, saboda ƙarshe abin ba zai yiwu ba ne. Idan kun gane wannan da kyau, saboda haka 'yan bidi'a jama'a sun tunkari addinin musulunci da lalata shi a lokacin. To bayan kwatar da Allah maɗaukakin sarki wa musulmi, to sannan sai ƙwazon Ahlus sunna. To ashe bai kamata a manta da wannan ƙwazon a duniya ba. Ya kamata a yi ishada, a bayyana shi, a faɗi wannan alheri suka yi. Sun rubuta, sun faɗa da baki, sun kira taro, sun yi muƙabala, sun tattauna. Duk Ahlus sunna sun yi wannan aikin. Shine malam ya ce sai ya yi wannan bayanin. Ko kun fahimta? Na'am.
Jiya nan ya zo ya zauna yana kallon karatun risala, ya kasa cin abinci ma, ya kasa abu ne, ya ce ai sai an ba shi wannan kaset.
Ai ya faɗa, ya faɗa mini, ya faɗa, ya ce lokacin na ce su zauna su jira ni ne, har Allah Allah yake kada in kira su ma sai ya ji wannan karatun. To duk su ne kuma suke batar da mutane, kuma manya-manyan ƙasan nan duk wurin shi suke tafiya domin tsubbu da sauransu. To daga nan za ku gane ƙasa ta samu matsala. Ƙarya ce ya nan take, sanda yake ƙaryan ne fa bai sani ba, wani ya sa kyamara ƙyal ya ɗauke shi, kuma ga hoton yanzu a aljihuna a cikin handset. Yanzu akwai ƙarya ma mai sauƙin a ƙure irin wannan? Wai a ce wai duk wata na'urar bature wai in ka riƙe ta wai za ta lalace kwana 3. Allah musuru ne da kai? So duk wasu abubuwa ne, amma haka aka gina mutane jama'a. A ƙasan nan haka aka zo fa sai a ɗauki hoton Kaulaha, sai a je sai a sa shi ya fita a shafi ɗaya, amma sai ya rabu biyu, sai a zo ana yawo da shi. A Jos ake zuwa ake haka. A lokacin Jos dai kawai ake da wuraren yin haka, studios na yin haka. Sai a zo ana yawo ana cewa ku dubi, saboda karama Shehu har rabuwa biyu yake yi. Nawa ake sai da wannan hoton? Sile ake sayar da shi. Sile. Menene darajar sile a 1965, 1966, lokacin da Kaulaha ya zo ƙasar nan? Ka binciki darajar sile, me da me za ta sai maka, wanda a yanzu aka gan shi da girma ko da daraja. Haka ake sai da shi saboda ga hoton shehi ya rabu. To waɗannan su ne abubuwa na khurafat waɗanda suka danno. Wato in waɗannan suka danno wa musulmi jama'a, musulmi sukan zauna ne fa su zama useless.
Zama ba su da amfani, ba sa iya hassala komi. Saboda duk sanda ka zauna, khurafa da biɗa ta riga ta mamaye kwakwalwarka. To duk wani abu fa da ba wannan ba, ba za ka yi ƙoƙari a kan shi ba. To ita kuma khurafa da irin waɗannan abubuwan, wasu mutane ne na musamman ake keɓewa, amma ilimi fa kowa sai tashi ya nema. Na haka za ku ga yanzu ku shiga ƙauyukan nan da ke kewaye da mu Zaria, muna cikin haɗari. Sai ka je ka ga ƙauye musulmi ne a ciki, amma ba abin da ke cikin kwakwalensa sai khurafat da shirme. Sai ka ga a ɗan wani gefe akwai wasu maguzawa sun zo sun shiga addinin Kirista. Su sun bar duk wannan khurafat, sun koma bature ya ɗora su akan ilimi kaza, ilimi kaza, ilimi kaza. Ana nan sai ku ji ɗan da suka haifa ya zama medical doctor, ɗan da suka haifa ya zama lawyer, ɗan da suka haifa ya zama kaza. Mu kuma waɗannan khurafat ɗin suna nan sun hana mu ci gaba. Ku je ku kewaye ƙauyukan Zaria ɗin nan ku gani. Ga su nan kana wuce su hanyar Kano, sai ka je ga nan ga masallaci, masallacin ba ci gaba, musulmin ba ci gaba, ba wayewar kai, addinin ba san shi ba, karatun ba su iya ba. Su kuma waɗannan an zo an gina coci, ana kallon su ana cewa arnan banza, maguzawa, ane musu dariya. Bayan kwana kaɗan aka zo tsai da ɗan House of Assembly, sai a ce ɗansu za a zaɓa saboda shi ne yake da qualification. A daidai lokacin da ake cewa minimum qualification yanzu shine diploma, ɗansu yana da digiri. Su kuma waɗancan cikin 'ya'yansu ba wanda suka yadda suka saka firamare. Saboda haka sai zo su ce arnan banza, arnan wofi, eh, an yi murɗiya kawai. Yau ba dole a yi murɗiya ba, kuka fara murɗa addinin musulunci ba, imani da khurafa. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa amma faslul awwal, ya ce amma fasli na farko, faqad tadammana al-kalama ko anil kutubi allati ullifat fi mawdu'atin khassa mahduda. Yace shi wannan fasli ya tattaro magana ne game da littattafan da aka rubuta su akan wasu matsaloli na musamman kuma mahaduda, waɗanda aka yi musu iyaka. Misla, kamar kutubil mawdu'at, littattafan da aka rubuta na mawdu'at. Kun ji wata hidimar kuma. Waɗannan kutubul mawdu'at su ne littattafan da aka rubuta aka tattara hadisan ƙarya, kamar al-mawdu'atul kubra ta al-imam Rahman ibn al-Jauzi, al-la'ali'ul mawdu'a fil ahadith al-mawdu'a al-imam as-Suyuti, tanzihu shari'ati al-marfu'a an al-akhbar ash-shani'ati al-mawdu'a ta Malam Kinani Ibn Tahir al-Maqdisi. To ire-iren waɗannan littattafan su littattafai ne waɗanda an rubuta su ne don a yi magana dangane da hadisai na ƙarya. To malam ya ce su ne nau'in farko da zai magana a kai. Ko kun fahimta jama'a? To kun ga wannan zai kai mu zuwa ga littattafan Malam Nasiruddin Al-Albani a wannan zamanin da ya rubuta. Mafi girma ita ce Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, da da'if na Sunan Abi Dauda, da da'if na Sunanin Nasa'i, da da'if na abin nan, da makamantan littafai irin waɗannan waɗanda ake samun hadisai da'ifai da mawdu'ai. Za mu tattauna akan waɗannan insha Allahu ta'ala. Sai kuma ya ce kutubul ahkam, littattafan ahkam su kuma irin su Bulughul Maram. An gane Bulughul Maram, Muntaqal Akhbar, Matinin Nail al-Awtar, Umdatul Ahkam al-Kubra da as-Sughrata, duka za a zo a yi magana akan waɗannan. Za a yi magana akan littafin al-Muharrar na al-Imam Ibn Abdulhadi da makamantansu, duk za a yi magana a kai. Akwai su asharat, ɗaruruwansu da malamai suka rubuta suna nan. Sannan kutubul gharib, sannan sai kuma littattafan gharib, su ne gharibul hadith, waɗanda ke fassara kalmomin da ba a saba jin su ba a cikin ainihin hadisi. A ce gharibul hadith na al-Imam al-Harawi, gharibul hadith na al-Imam Ibn Qutayba, gharibul hadith na al-Imam Abu Ishaq al-Harbi, an-Nihayatu fi gharib al-hadith ta al-Imam Ibn al-Athir, Az-Zamakhshari al-Fa'iq fi gharib al-hadith, gharibai al-Qur'ani wal hadith al-Imam Abu Nu'aym al-Asfahani.
Waɗannan littattafai za ga gasu duk za a zo a yi magana a kansu. Nan duk littattafai ne akan gharib. To duk za a zo a yi magana a kansu, me amfaninsu, ya suke. To don girman Allah jama'a, wanda ya koyi ilimi a bisa wannan manhajiyar, tsakani da Allah ba wulaƙanta kanshi zai yi ba, ya je ya saka kanshi cikin waɗanda ba su yi wannan karatu ba su ta hayaniya, a ƙiyadda a tattauna matsalar ilimi, saboda in aka da za a tattauna matsalar ilimi sun tabbatar dole su yi shiru. Don haka kullum nake cewa ya kamata mutane su gane mu a Darul Hadith ba makaranta ce ta siyasa ba, a makaranta ce ta ilimi kawai. Ma'ana academics ya dame mu, harkar karatu, harkar ilimi ne kawai ya dame mu. To shikenan, in ya zama kai kuma ɗan siyasar addini ne, ma'ana mu academicians ne na addini, masu ƙoƙarin harkar koyon karatu ne na addini. To kai kuma in ya zama ɗan siyasar addini ne, yau wane ya musulunta, za a je kotu, za a yi rikici, gobe wance ta auri wani, an ce ba a yadda ba, za a kashe aure. Ba mu ce maka wannan abun ba, amma mu ba za mu yi haka ba, ba za mu shiga ba. To kai kuma da ka shiga muna cewa Allah ya taimake ka. To kuma kar ka ce dole fa mu ko mu bar wannan harkar. Wannan harkar ba za ta haɗu da irin wannan ba ne, ba za ta haɗu ba. Ko kun fahimta? Saboda haka in mun riƙe wannan janibin, kai kuma ka riƙe wancan, ba za mu ce dole ka dawo nan ba, ba kuma za mu ce mu ma sai mun koma wurinka ba. Amma kuma ya kamata kai ka san in aka zo magana ta ilimi to baka da ta cewa kuma. Kamar yadda mu kuma in aka zo maganar rigingimu mu ma ba mu da ta cewa. Ko kuwa shikenan an raba daidai. To malam yake cewa za a yi magana dangane da kuma rabi'an kutubu targhibi wa tarhib, littattafan at-targhib wa tarhib. A nan ne za a tattauna game da maganar littafin al-Imam al-Munziri, yaya tarihin shi yake, yaya tarihin littafin, menene ya faru bayan ya rubuta littafin, waɗanne abubuwa suka biyo baya, wai ma a ina ya rubuta littafin, duk za a yi magana. Sannan wal faslu thani, fasli na biyu na wannan ainihin wato gaba, za a yi magana an kutubil mawdu'at ash-shamila al'amma, sai kuma littattafan da suka tattaro wasu mawdu'ai waɗanda suke sun tattaro ko'ina kuma sun game gaba ɗaya, mithlu kutubil atraf, kamar littattafan atraf. Littattafan atraf ɗin nan ga wasu littattafai nan, kaga ma mun yi darasi akai kwanaki ba mu abin nan ba, kwaso su don ku fahimci su kuma menene ma'anarsu. Waɗannan littattafan atraf su kuma suna ƙoƙarin bayyana farkon hadisi ne. Misali yanzu hadisin innamal a'malu bin niyyati, ban san wanda ya fitar da shi ba. To yanzu yaya zan yi in gane wanda ya fitar da shi? Sai in ɗauki wannan littafin gashi, Qurratul Ainaini fi atrafi sahihaini. Yanzu duk hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ga tarafinsu, ga gefensu, sai a ce maka hadisi mai lamba kaza, misali hadithu Anas ibn Malikin saqata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an farasin fajuhisha shuqquhu al-ayman. Gashi nan sai ya ce maka wannan hadisin tarafuhu, gefen shi yana nan a rakami na 483, gashi nan a cikin Sahihu Muslim, gashi nan kaza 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 kaza. Sai a faɗa maka littafin da yake da lambar da babin da sauransu. Kun ga wannan littafin kenan. Wannan littafin gashi akan Bukhari da Muslim ne, Malam Muhammad Fu'ad Abdulbaki, wani ba Misri ne ya yi shi. To sa'an nan dubi Mawsu'atu Atrafil Hadith Annabawi, wannan littafin mujalladi 18 ne. Kaga wannan gashi, bari tukuna mai magana wannan na al-Imam al-Mizzi, wannan shine yafi shahara, gashi daga makarantar Ibn Taymiyyah, Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatul Atraf. Waɗannan duk littattafan hadisan nan da kake ji, Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Dara Qutni, Baihaqi, gaba ɗaya in kana neman wani hadisi sai ce maka hadisi kaza a wuri kaza yake, hadisi kaza man salla alayya salatan wahida, gashi sai lissafa, Nasa'i ya fitar da shi a Amalul Yawm wal Laila, an wani, an wani, an wani, an wani, gashi nan. Sannan daga baya bayan nan aka zo aka buga kuma wani timbin giwa wanda daga bayan nan aka rubuta shi, gashi nan kusan guda 20 ne, mujalladi 19, ka gan shi nan gashi. Ibn Hajar mai Bulugul Maram da ya yi shi, shi ma amfanin shi kenan gashi. Littafi ne na atraf, gashi Ittihaful Mahara bil Fawaid al Mubtakara min Atraf al Ashara. Littattafai.
Guda 10 shi kuma ya ware, banda waɗannan littattafai guda shida da Musnad da sauransu duk ya haɗa su, su yawa atraf. Me amfanin waɗannan littattafan? Kaga a da kana kallon littattafan kawai kamar irin kallon da ɗan giwa yawa alƙalin nan, ɗan giwa ne ko ɗan giwa zuru, ya ce in ya dube ni ban san abin da yake, in na dube shi shi ya yi laifi ne a Makka aka kai shi wurin alƙali, alƙali ya larabci shi kuma ya turanci, ai ya yi Hausa. In ya kalli alƙali yana magana bai san me alƙali ke faɗi ba, in alƙali ya kalle shi magana shi ma bai sani ba. Shine yanzu kana kallon littafin sai ka ce to wannan kuma ko akan me, to Allah da ya kai mu lafiya. Shike shi littafin bai san yaren da kake faɗi ba, kai ma baka san yaren da kuke faɗi ba, ba a yi muku aure ba, ba communication. Ko kun fahimta jama'a? To za a yi magana game da waɗannan littafai. Sannan sai ka ji kuma aka zo aka samu wani Bayahude Bafaranshe, Bayahude ne na Faransa, shi kuma sai ya zo ya rubuta Al-Mu'jam Al-Mafaharas li Alfazil Hadithin Nabawi. Ya bi duk irin waɗannan hadisai, gashi nan yayi mujalladi 8. Sai mun zo za a yi magana akan wannan littafin da yaya aka yi har kuma musulmi suka da suka karɓe shi, amma Bayahude ne ya yi shi. Kai malamai, ai malamai suna aiki jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To za a yi magana dangane da littattafai na ainihin atraf, insha Allah za ka gane amfanin su, saboda ana magana ne dangane da littattafan hadisi. To bincike zai iya kama ka wani lokaci abu ya turke maka, sai ka yi amfani da su. Da ƙarshe dai sai malam yake cewa wa takhrij, da kuma littattafai na takhrij. Me yake nufi da littattafan takhrij? Wani malami ya rubuta littafi ya zubo hadisai a ciki amma bai bayyana matsayinsu ba. Sai wani malamin hadisi ya taso daga baya sai ta bayyana inda aka fitar da su da kuma matsayinsu. Misali, ga wani littafi da wani babban malami mutumin ƙasar Somaliya ya yi, ga shi can ainihin Nasbur Raya. Bari in ɗan miƙe in je wurin don ku gansu da kyau. Nasbur Raya, kun gan shi. Wannan littafin mujalladi 4 ne. Littafi ne al-Imam Rafi'i al-Kabir ya rubuta na fiqhu, amma sai ta kawo hadisai baya bayyana matsayinsu. Sai wannan malami buzu ne mutumin ƙasar Somaliya, yau shekara 800 ya tashi wannan aiki. Kaga wannan kenan. Sannan dubi wani littafi nan, Fi Zilalul Qur'an da ka sani na Sayyid Qutb, hadisan da yake kawowa shi Sayyid Qutb shine aka samu wani malami Alawi As-Saqqaf ya bi takhrijin su. Kaga aiki fa. Littafin Al-Halal wal Haram na Qardawi, kaga Albani ya takhrijin shi, Ghayatul Maram fi takhrij ahadith Manar Sabil. Sannan in ka sake tafiya sai kuma littafin ainihin shi Irwa'ul Ghalil din, ka gan shi. Littafi ne na fiqhu wanda Ibnu Duwayyan ya rubuta shi na Hanbaliya, ya cika shi da hadisai. Shine Bin Baz ya roki Albani don Allah ya yi takhriji, ya samu ya takhrijin shi, gashi nan mujalladi 9 duk da fihirasa. To sa'an nan sai kuma ka sake dawowa dubi littafin Al-Muharrar na Ibnu Abdul Hadi, gashi nan At-Takhrijul Muhabbar Al-Hafif, almajirin Albani yayi, Salim Ibn Eid Al-Hilali. Littafin Azkar na Al-Imam An-Nawawi, gashi Nata'ijul Afkar fi Takhrij Ahadith Al-Azkar, Ibn Hajar yayi. Malamai fa kenan. To sa'an nan sai kuma me? Sai a koma sama kaɗan, ga littafin At-Talkhisul Habir, littafin da aka fi sanin shi da At-Talkhisul Habir Kitabut Tamyiz. Shi kuma talkhisi ne na takhrijin hadisan ainihin Sharh Wajiz wanda ainihin Ibn Hajar ya yi shi, gashi mujalladi 6. Sannan sai ainihin Albadar Munir fi takhrij al-ahadith wal athar al-waqi'a fi Sharh al-Kabir, littafin Ash-Sharh al-Kabir gashi can mai yawa. Wannan littafi yana da hadisai zankama a cikin shi, gashi wannan malami ya zauna ya aikin shi. To yanzu waɗannan littattafan yaya suke? Yaya za ka amfana da su? Zama za ka yi duk kai suke jira. Kuma ba ku ji ban Allah ya sa baka jin matsalar karatu ya zama jikinka, shikenan fa. Za ka ɗiba wa kanka ne cewa a wata 3 za ka karance littafin Irwa'ul Ghalil, shikenan ka karance shi baka da matsala, shikenan. Sai kai ta karancewa a hankali. Amma abin ba zai yiwu ba ne a haɗa gudu da susa ɗuwa, wai ka gwada in ka fita ka sheƙa da gudu kuma kana susa ɗuwawanka ka gani zai yiwu? To wannan harkar ba za ta yiwu ba ne ka je ka shiga wasu harkoki, ba zai yiwu ba, sai dai ko ka tare a can ko kuma ka dawo nan.
To kun ji wannan kenan wa zawa'id. To sai kuma littattafan zawa'id. Su kuma littattafan zawa'id littattafai ne waɗanda ku ji malami zai zo ya ɗauki alƙalamin shi mai albarka, sai ya dubi wani littafi kamar me? Kamar littafin Annasa'i. Littafin Sunan Nasa'i yana ɗauke da wasu hadisai waɗanda waɗannan hadisan ƙari ne akan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim. To don haka sai ga wani malami ya zo ya ce zawa'id, ha? Zawa'idun Nasa'i alal Bukhari, zawa'idun Nasa'i alal Bukhari, ƙarin da, kun fahimta? Ƙarin da Imamun Nasa'i yake da shi na hadisai akan na Bukhari. To yanzu kun ga wannan ya yi targeting littafi ɗaya ne ko? To wani sai ce zawa'idul ashara, ƙarin da littattafai 10 suke da shi na hadisai wanda gaba ɗaya Bukhari bai da su. To kun ga nan kuma su ne ga su inda muka tara su nan, duk kutubu zawa'id ne jama'a. Kaga ga mafi shahara daga ciki shine Majma'u Zawa'id wa Manba'ul Fawaid. Ga wannan aƙalla bara a ɗauko guda uku, bara a tafi dai ga na huɗu. Gashi a tafi ga na biyar, a tafi ga na shida. Ina son ne wai don ka san ina muka dosa. Yawa, kaga yanzu wannan zawa'id ne na Ibnu Majah, zawa'id na Ibnu Majah alal kutubil khamsa. Wasu hadisai da Ibnu Majah yake da su ƙari akan Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i da Tirmidhi. To shine Malam Busiri ya ware su nan. Sai Al-Matalibul Aliya bi Zawa'idil Masanidi Samaniya, ma'ana musnad musnad da kake ji na Ahmad, na Abu Ya ware guda takwas waɗanda suke ƙari ne akan littattafan hadisan nan da aka sani guda shida: Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Sa'an nan sai kuma me? Ithaful Khiyara Al-Mahara bi Zawa'idil Masanidil Ashara. Musnad guda 10, wani ƙari ne suke da su kuma akan waɗannan littattafai waɗanda suke shahararru? Wannan Ibn Hajar ne yayi Al-Matalibul Aliya bil Masani bi Zawaidil Masanid Samaniya. Wannan kuma fa shi Busiri ɗin ne dai yayi shi. To sa'an nan sai kuma me? Sai Majma'ul Baharaini fi Zawaidil Mu'jamaini, Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani da Mu'jamul Saghir, ai da Mu'jamul Awsat. Waɗanne hadisai suke da shi ƙari? Afwan, Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Saghir, waɗanne hadisai suke da su ƙari akan ainihin hadisan Mu'jamul Kabir? Sannan sai Ghayatul Muqsad fi Zawa'idil Musnad, gashi shi ma har wa yau Alhaitami yayi shi. To sannan sai Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, shine aka fi sani wannan. To yanzu waɗannan littafan me amfanin su? Ashe kun ga jama'a, in muka tara waɗannan littafan a bango, in ba a yi irin wannan karatun ba, gaskiya daga ƙarshe fa dubarudu za a yi ta yi. Ko kun fahimta? To Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sannan sai kuma ya ce wa zawa'id ko? Sai ya ce wal majami' da kuma littattafan majami' da za a ce majma'u kaza ko kuma a ce jami'u kaza. Misali yanzu dubi Jami'ul Masanid, Jami'ul ko Al-Musnadul Jami', ko kuma ka ga littafi an sa mishi Aljami'ul Kabir nawa na Al'imamu at-Tirmidhi. Menene ma'anar littafin Aljami'? Menene bambancin shi da littafin Sunan? Me bambancin shi da littafin Sahih? Ko kuma yanzu ka ga littafin mai risala, ɗan ƙaramin littafi ne, sai ka ji ya ce mishi Kitabul Jami'. Me ake nufi da littafin da zaka ga an sa mai aljami'u kaza, aljami'u kaza? Ko kun fahimta? Dubi Aljami'ul Kabir na Suyuti, Aljami'ul Saghir na Suyuti. Me ake nufi da waɗannan littafan? Ko kun fahimta? To insha Allah wa nahwi ha ce da makamantan littafai irin waɗannan. Sai ce wa la'allahu bi hadha al-bayan al-mujaz, wa la'allahu bi hadha al-bayan al-mujaz, ya ce mai yiwuwa Da wannan takaitaccen bayani, amma tadammanahu hadha kitab, wanda wannan littafi zai zama ya tattaro shi, wannan littafin namu, ya tabayyana murad min al-unwan. Me yiwa waɗannan bayanan da na yau na baya, kun ji su ko? Me yiwa za su bayyana maka menene muke nufi da tadwini sunnatin nabawiyya, nash'atuhu wa tatawwuruhu. Ba sunan littafin da muke karanta ba kenan? To kaga ashe waɗannan bayanan in aka gama maka su, mai yiwa za ka gane me ake nufi da rubuta sunna annabi, tarihin da aka fara da kuma yadda salon da ya rinka ɗauka. Wa ba'ad, sai ya ce fa hadha talkhisun mujazun. Wannan fa takaitaccen bayani ne wanda na yi shi a takure, a taƙaice, da tilkal juhud, ga waɗancan ƙwazo, alkhayyira, wanda yake ƙwazo ne mafifici, almubaraka, mai albarka, allati qaddamaha salafuna salih, wanda magabatanmu mutanen kirki suka gabatar, abra usurihi, a tsawon waɗannan zamunna na wannan ƙwazo, almukhtalafa, waɗanda suke mabambantan zamunna, fi khidmatil islami umuman, game da yi wa musulunci hidima a baki ɗayan shi, wa sunnatil mutahhara ala wajhil khusus, da kuma sunna annabi musamman. Ita hidimar musulunci aka yi wa, amma ta ɓangaren me? Ta ɓangaren sunna. Wa fil khitam, ya ce daga ƙarshe, uhibbu an unabbiha alal umuri taliya, zan so in yi faɗakarwa ga wasu ainihin al'amura ga su masu zuwa. Awalan, na farko, anna sababa iqtisari alal quruni tis'a al'ula, dalilin takaituwa ta akan shekaru 900 na farkon musulunci. Ko kun fahimta? Kun san ya ce tarihin rubuta sunna daga shekara ta hijira farko, daga ƙarni na farko zuwa ƙarni na tara. To amma shi kuma wannan malamin ya rayu ne daga ƙarni na 14 har zuwa ƙarni na 15 ɗin nan. To tun da kuwa ya rayu ne a irin wannan zamanin, me yasa bai yi tarihin har zuwa zamanin shi ba? Kaga za ka iya wannan tambayar. To ya ce dalili na na takaituwa a shekaru 900 na farko, huwa annahu lam yu'adda fil usuri taliya la ko lam ya'ud fil usuri taliya, huwa annahu, a'a, huwa ba li annahu ba ne, a'a, ku saurara, ku saurara jama'a. Anna sababa iqtisari ala alquruni tis'ati alula, dalili na na takaituwa a shekaru 900 na farko, huwa annahu lam ya'ud fil usuri attaliya laha tajdidun wala ibtikar. Wato ba a samu bayan waɗannan ainihin wato zamunna da suka biyo baya ba, ba a samu wani sabon aiki ba, ba a samu jaddada aiki ba, ba a kuma samu wani sabon aiki ba. Shine huwa annahu lam ya'ud fil usuri taliya laha tajdidun wala ibtikar. Ba a samu sabunta wani abu ba daga shekara ta 900 ɗin nan, daga ƙarni tara ɗin nan, ba wani sabon abu da aka zo da shi, ba kuma wani jaddada wani abu da waɗancan suka yi da aka yi. Amma don karka ce me yasa zai faɗi haka, can ƙarshen muƙaddimar shi zaka ji ya ce sai ayyukan da Ahmad Shakir suka yi ta yi da su Nasiruddin Al-Albani. Don karka ce to waɗannan malaman fa, don daga wannan lokacin jama'a ilimin sunna sai ya mutu, littattafan ma gaba ɗaya aka daina buga su. Ahlus sunna suka damfare da yawa, aka koma bid'a da lalacewa da batsala da sauransu. Don haka ba wani abu da aka tsinana sabo, babu kuma wani aiki da aka yi na sabunta da jaddada wani tsohon aiki tun daga bayan wannan zamanin. To kagan ka ce za ka yi tarihin wannan lokacin, me za ka faɗa? Ba komai da aka yi. Kun gane? Sai ce wa ma kana min juhudin fi khidmati sunna ba'da zalika. Ya ce duk wani ƙwazo da aka yi na yi wa sunna hidima bayan wannan zamani, inna ma huwa bi musabati takrarin, kawai maimaitawa ne, a matsayin maimaitawa ne li juhudi sabiqina, ga ƙwazon waɗanda suka gabata.
Au khidmatin laha, ko kuma hidima ce aka yi ga ƙwazon magabata, bishuruhi, ta hanyar yin sharhi, wa talkhisat, da kuma yin talhisi, a ce za a takaita aikin da suka yi, wa ta'liqat, da kuma ta'liqi, wa nahwi zalika, da makamantan haka. Amma ba wani abu wanda za a ce an yi wanda za a gwada daidai da nasu. Misali, babanka ya gina gidan ƙasa, bayan shekara 50 sai kwanta ya rasu. Ba abin da kai wa wannan gida sai dai in damuna ta taho sai ka yi yaɓe. Yanzu aka zo ana tarihin ƙara gidaje a anguwar, me amfani a tarihin ƙara gidaje? Ba abin da aka ƙara a anguwar sai dai ana yaɓe waɗanda kenan. To kuma yanzu ana magana ne akan tarihin gina gidaje. Shidda shekara 50 da ta gabata da yanzu, gida ya ƙaru? Bai ƙaru ba. Sannan a waɗannan shekarun ko filasta ba kai ba, balle a ce ka jaddada. Me kai ka yi ta riƙe shi ne ya tsaya yadda yake kawai. Jama'a kun fahimta? Don haka malam ya tsallake waɗannan zamunna. Saniyan, dalili na biyu, annahu kanat hunaka juhudun mukhlasa wa mubaraka. Ya ce to amma fa kuma ya kamata ka san akwai ƙwazo waɗanda aka gabatar cikin ikhlasi da albarka li'ulama hind, ga malaman ƙasar Indiya, ba'dal qarni tasi, bayan ƙarni na tara, li khidmati sunna, ga hidimar sunna. Kun san jagoran wannan aikin? Al'allamatu Dihlawi, malami ne na sunna. Ya zo ya fara tun yana yi a ƙofar ɗakin shi, ma'ana a tsakar gida, ɗalibai za su zo su taru da safe. Karatu ya bunƙasa haka fito ƙofar gida. Daga nan haka samu fili aka ce to ai makaranta. Daga nan yau sai ga Aljami'atu Salafiya da ke Indiya. Wannan shine malam ya ce ba za a manta da wannan aikin nasu ba, malaman ƙasar Indiya. Wa zalika min khilali inayatihim bi kutubi salaf. Wannan ko ya faru ne yayin da suka ba da kula ta musamman ga littattafan magabata, riwayatan wa sama'an, da wajen riwayarsu da wajen jinsu, wa sharhan, da wajen yi musu sharhi, wa ta'aliƙan, da kuma yin ta'aliki, wa nahwa zalika, da makamantan haka. Yanzu dubi sharhin Tirmidhi. Sharhi ne aka yi wa Tirmidhi wanda ba a taɓa yin shi ba. Malaman ƙasar Indiya ne suka yi shi. Malam Muhammad Abdulrahman ibn Abdulrahim al-Mubarak Fori. Wannan malamin ya zauna ya yi wa Sunan Tirmidhi sharhin da ba a taɓa wa Tirmidhi sharhi irin shi ba. Shine Tuhfatul Ahwazi. Malaman Indiya ne. Sannan Shamsul Haq al-Abadi ya yi Aunul Ma'abud, sharhi ne na Sunan Abi Dawuda. Gashi nan. Sannan ga sharhin Bazlul Majhud, Indiya ne ya yi shi. Kun gan shi, gashi. Bazlul Majhud sharhi na ainihin Abi Dawuda ne. To duk waɗannan na daga cikin alkhairai wanda yake malaman ƙasar Indiya suka gabatar. Bai kamata a manta da su ba. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. A nan zan iya tuna ga wani rubutu. Ba wannan ba ne ba, ba zarkali ba ne, gashi nan ashe. Wanda tarihin malaman ƙasar Indiya ne. Gashi Al'ilam biman fi tarihil Hind min al'alam. Ma'ana shela ko sanarwa ko ilmantarwa game da tarihin malamai manya da ke ƙasar Indiya. Littafi ne mujalladi 3, gashi nan muna da shi a makarantar nan. A nan cikin ka karanta za ga sunayensu, tarihinsu, ƙwazon da suka yi. Don haka malaman ƙasar Indiya sun ba da gudunmawa da hidima ta musamman daga bayan waɗannan zamunna. To don haka malam ya ce ba za a manta da wannan ƙwazo nasu ba. Har sun rinka riwaya, za ku ga suna riwayar littattafai da isnadinsu. Yanzu wannan malami Al'allamatul Mubarak Fori mai sharhin Tirmidhi yana da riwayar isnadi har zuwa ga Imamu Tirmidhi da ya ruwaito littafin. To sun yi wannan aiki. Wa ala ra'asi tilkal kutub, ya ce to a sama da waɗannan littattafan allati i'tanau biha alkutubus sunna. Daga cikin littattafan da suka lura da su, ha? Alkutubus sitta, akwai littattafai guda shida sun ba su muhimmanci ƙwarai da gaske.
Sun ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai sharhin Sahihu Muslim, sharhin Muktasar na Sahihu Muslim, na ɗauke shi baya wurin nan, wanda ainihin Malam Siddiq Hassan Khan ya yi shi, mai littafin sharhin Durrul Bahiya. Indiya ne wannan malamin. To sun yi wannan hidimar. Sannan akwai littattafai waɗanda suka rinka rubutawa ƙanana-ƙanana ko sharhin littattafan hadisai ƙanana kamar Bulugul Maram da makamantansu, har sai da ya zama ma wata al'ada ta su, in ka aurar da 'yarka suka haɗa mata Ƙur'ani da Sahihul Bukhari. Ma'ana wannan shine kan gidanmu, Ƙur'ani da Sunna. Ko kun fahimta jama'a? To malaman nan sun yi wannan ƙoƙari. Wa kadhalika min khilal tasnif fi ulumil hadith, haka nan rubuce-rubucensu da suka rinka yi game da ilimin hadisi al-mukhtalifa, waɗanda suke daban-daban, wa ghairi zalika min al-majalat, da ma dai wasu fagage waɗanda malaman ƙasar Indiya suka yi maganganu, suka yi rubuce-rubuce, mimma la yattasi'ul maqam li bastihi, wanda yake ainihin wato babu fage na a tsaya a shimfiɗa bayanai akan haka. Kutubu Sitta gaba ɗayansu, an samu wani babban malami.